Hali ga kyan launi, ba su san alkunya ba. Kowa ya fake da ɗan ganzo ya ciko da ƙozo girman Idan ya zo sai ka
Rubuna. Sa nake ƙaunar ki sosai wallahi. Ai Lubuna, duk cikin yaran gidan nan ba mai mun biyayya. Ko mun ta tsinanniya ce wallahi. Duk duniya ina alfahari da ke saboda kina kawo min caji, kina kawo min kuɗi. In kuɗi na suka yi ƙasa za ki kawo. Yaro, sani dai.
Na yi ne.
A ni ba ka ga da ni a guje ma ka kai da ni a sasa. Ai ne yaro, ni ban da matsala ma. Lubuna, kin ga matsarin gidan? Yaro, idan ka zo gida, ban gane ba. Harara ka kike? Ba zan gaya masa ba?
Abba, ba hararar ka nake ba, wannan fa auren shi zan yi.
To kuma dan zai aure ki bai san wahala ba? A da akwai zance da ake zuwa tura yaro, yanzu fa ba magana zance, kuɗi ne. Kai, auren ta za ka yi ko?
Insha Allah ma ba ai auren ta.
To saboda ka ce auren ta za ka yi. Na a awa 2 ka ba da ₦10,000 kacal. Yaro, mu ba mu da wani matsala komai. Ba ma auro marasa kyau kuma ba ma haifan marasa kyau. Falla falla muke haihuwa. Eh, shi ne tsarin mu. Shi ne tsarin mu. Kuma ka gan Allah ya taimaka yaron auren nan ya zo sai ya ga wannan.
Ai da ranka dai na ta sai mun dan saba sai in kawo sadaki ko.
Eh, to ai ba wannan, ai mu namu ne wannan. Tsarin da muke, ai ka san da kana zuwa yanzu ba titi ka tare ta ko ba. Ai da akwai dan aike, kuma dan aike ka dan ba wani abu, to mu kuma tsarin mu, mu yan aiken mu ne. Yaro.
Allah sai.
Ki gaya masa gidan haka yake da awoyi da mintuna, kuɗin su duk daban. Eh, abin haka tsarin Eh, haka.
Da ke da dindindin ne.
Eh, to da ba yanzu tun da dindindin ne, kullum zaka iya bada 10,000, zaka iya wa biyu ba na zai ma rage. Eh, yaro.
Ban gane ba ne kwata.
Abin da nake so ka gane, idan kai minti 30 kuɗin ka ₦5,000. Idan kai awa 1 10,000, sai dai maka rage na ce kai awa 2 a ₦10,000.
Bayan an yi auren ne?
Kai, ba na son iskanci, na fi ka tsada ta. A sai dan iska ne kai? To shi kenan, ga yamu in ke za ki biya shi kenan, mu tsarin gidanmu ne. Ni addini na daban naka daban, sai ka tura ni wanda kake so. Ka tura ni addinin da kake so. Ka duba in ka kalla banda abin ka kace ko a musulunci ko a waye, ai tsarin ba wannan bane. Me to? Ana ba dai ma zo mu mutu haka, amma dai ya kamata kai ma ka sani. Yi tsarin ai tsari ne wanda mutane kai ni ba ka mun kunya ba. Ba wanda zai mun kunya, tsari na ni haka yake.
Ya aka yi? Me ya faru?
Abin nan ya ishe ni, ni shikenan ba ni da wata makoma, shikenan sai a rinka cin kuɗi da ni, an hana ni na auro. Ni ba abin nan ya ishe ni, ya kamata a zo ƙarfi.
Ka daina fesa mun wannan abin saboda
Ban gana da kai mun rahin kunya. Kai Ni ba ubanka bane?
Ba wata rashin kunya. A ni kai ba mahaifina bane. Wayan saboda Allah yarinyar nan ba za a bata ta yi aure ba. Kai yanzu ba za ka bata ta yi aure ba.
Ban gane ba zan bar ta aure ba. Ni na hana ta auruwa?
To ga duk wanda ya zo gurin ta sai ka ce sai ya baka kuɗi. Wannan wace irin ɗabi'a ce?
Wannan shine tsarin gidanmu, shine alƙiblar gidanmu.
A'a, to za a to an soke shi daga yau.
Wa?
Saboda kawai ka bar yarinya ta aure.
Ban gane ba yarinya ta aure ba.
To ka aure ta.
To ni aure ta? Ka taba gani mutum ya auri ƴarsa?
Eh. To ka bata ta aure.
Dan me? Ba na son yin kunya kai.
Ta aure.
Ban gane ba.
Kai haƙuri ka dawo gobe, ka ji ko?
Gidan uwarka ne, kar ka dawo gobe dan uwarka.
Ka dawo.
Kar ka dawo gobe. Kar ka sake ka dawo gobe dan uwarka. Eh. Aikin banza, ni mutum ba zan ƙaru da shi ba, uwarsa zan mai.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Yawa sannu, ina yini? Ina gajiya?
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah. Eh, yawa sannu.
Kai ne ka zo ƙofar gidan mu wani haka?
To ya ba zan zo ba?
Yawwa, dama ni ma neman ka nake.
A to gani na zo.
Ma da Allah ya sa ka.
Eh.
Ina wannan mutum mai gemun nan? Mato ko waye yake da su?
Mato ai kanina, Mato kanina ne ai.
Ni dai gaskiya ban ji daɗin abin da ya gaya min ba.
To me ya miki? Ba dai ko kawai kama ki da ita ko wani ko kuma tsara ki zai je me ya ce miki dai?
A'a, ba wannan ba.
To ai shi ne.
Zuwa yayi wayan daina kula ka, ba aure na za ka yi.
Ki daina kula ni, ba auren ki zan ba. Mato din anya Mato dai ko ya faɗi haka kuwa?
Wallahi shi ya faɗa.
Eh to.
Ka san ba zan mishi sharri
Biri zai kama da mutum. Akwai wata yarinya da muka haɗa da shi a can Lagos a biki can da daɗewa. Wadda yarinya ya lallaba ya mata ciki, na tuna kuma. A'a, wannan magana tun shekarun baya da can da daɗewa. Ƙwarai kuwa.
Dama da kun yi rashin ji ne.
A'a, ba wani rashin ji ba, ai misali ita rayuwa an ka bar garin ku kuma ba dai abu da ka gani ba, wallahi kuma Allah ya tuba mun riga mun tuba. Mun dawo gari mun ci gaba da mu'amaloli, amma kuma wallahi yadda kika ga haka yana ci na zarafin sa. Allah!
Gaskiya ka Dan ni gaskiya ina son ka.
Allah! A'a haba! A'a haba, ni ma ina son ki wallahi. Wallahi kin ga ina tafiya ma tunanin ki nake. Yasa gaba ɗaya yanzu ma wallahi a haƙuri na taho.
Shi yasa ma yau ban ganka da
A wallahi a furi.
Alƙawari dai ya tabbata.
Yi wallahi a furi na zo.
Ba haka nake so.
Ba komai, bari in je in same shi.
To amma dai banda kokawa.
A ba wani, wallahi ba zan wani kokawa. To yanzu kokawa da ƙani na ne fa.
To ka ja mishi kunni.
Ba matsala.
Yawwa.
Eh.
Sannu, na gode.
Ba komai, na ake ce da sannu, na gode wallahi ba komai.
Dole ma godiya tunda ka zo ka same ni ka duba ni.
Ba abin nan gidan na kuma.
Menene?
A nace ba jama'a a ciki kenan.
Babu.
To.
Kwada magana.
A'a ba komai wallahi. Ba za mu shiga yanzu ba, bari in je. Ina zuwa.
To ba damuwa, na gode.
To ba matsala.
Kaliman Abace Roma ɗan Shehu garkuwa. Aja barka dai. Aja. A ina magana ne.
To ina jin.
Ya gari ya yau, ya al'amura? Dole jiya na ga kin fice ta nan. To kuma sai zuciya ta ya tara damun wani abu, ma'ana na soyayya. Shi ne yake so in tambaye ki da Allah ina ne gidanku don na bullo, domin maganar zaune ta fi ta tsaye, kuma magana tamu ba za ta yi a nan ka hanya ba. Shi ne nake so da Allah ki gaya mini ina ne gidan naku in zo in same ki dan matsugunan naku.
Wai. To kai yanzu in ka san gidanmu, me zaka je kai a gidanmu?
Magana ce ta ina ƙaunar ki kawai.
Da ni?
Eh.
Soyayya?
In Allah yarda.
Taɓi, wai. Yanzu kai nan kaka kana tsofe tsofe da kai. Tsofe tsofe da kai, ka dubi Allah, ka dubi tsaba ido na, ka ce wai kana so na.
Biyar Allah, in ban da abinki a littafin da yake na addinin ki gabaki ɗaya gaya min inda ya haramta a yi soyayya tsakanin jika da kaka, ina kika gano?
A littafin zuciyata.
Eh, ni ma an samu kuskure. Ni ma ban san hakan kike ba. Wallahi tallahi ni ma ban san hakan kike ba. Littafin zuciyarki. Wato littafin zuciyarki ke hi ne jagoranki. Kin ga zuciyarki duk inda ta kaɗa ki da alkhairi ba alkhairi zaki iya zuwa. Eh, ba kai kuskure. Wallahi ba wa jibo kai kuskure. Eh, in ba dan ma dai tsaba zuciya da ba ta da ƙahi ba. To me na gani ma anan? Dala da nan me na gani anan? Kina wani dagwai dagwai aikin banza, ni ma na bata kai na lokaci, kin zo fuska kamar su lalakara. Eh, inda ba dan ma dan ni din ne ba wannan, Allah na tuba. Duk wanda ya aure ki Allah sai dai da su darbejiya a gidanki, in kuma ba haka ba to su tare a kemis. Ni wai da zato nake yi ta gari ce. Ka ji ma wai ana magana tsabar hauka, wai littafin zuciyarta. Allah tsino littafin zuciyar naki tunda bai kai ki ga alkhairi ba. Eh, Allah tsine mar albarka.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ubangiji ya ga Allah shi ma mun gada gada duk wanda zai ga ya tarwa. Allah ya kawo ya ji me yake faruwa. Mutumin nan yabba
Yawwa, barka da zuwa.
Barka dai.
Yawwa, Alhaji. Barka dai. Ya gari?
Lafiya.
Wato Allah da ikonsa, matsala ba matsaloli ba, amma abin ya kai matsaloli.
Haka ne.
Lokacin da kake gaya min, in zawo hannunka in karatu, na ɗau karan zuciya da dakikancin zuciya. Na ƙi in biya ma, gashi Allah azurta ka har ka buɗe waje.
To yanzu karatun makaranta kake so in sa ka, ko kuma dai wani abu ne ya kawo ka, gaya mun?
Yau ina batun makaranta, ka san ka'ida ta dama ciki na nake biyawa.
Haka ne.
Yaronka ne da ka ba wajen nan na abinci, na saman na nuna mai haka arziki ta samu. Tunda Allah mai arziki.
Haka ne.
Ka mutunta shi, ni ma nake neman ɗan samu mafaka, kohi ya zo ma a sauƙaƙe.
Eh. Tunda nan kaga an rubuta federal government ko? Nan gurin kaga inda aka rubuta federal government, ko kaga inda aka sa tutar Najeriya, alamu ya gwada cewar Najeriya ce ta ɗauki nauyin gurin nan take ba da abinci ko ya ce kushi.
Amma Alhaji, ko ba a sa federal government ba, ai kai ɗan Najeriya ne.
In ni ɗan Najeriya ne kuma sai aka yayyanke mun abubuwa?
Duk fa wanda yake Najeriya jini ɗaya ne, ka taimaka kaiwa Allah da Allah ma arziki. A bani wajen abinci a wajen nan a min.
Maraba da tukwane.
Yabba.
Kai burinka a mutu.
Yabba.
Saboda na fahimci cewar shekarun da kai kana hauka ba za su kirgu ba.
Yabba. A da
Lokacin da na ga kana yawo da cokali, a nan na tabbatar gogaggen mahaukaci ne kai.
Yanzu ma ban daina ba.
To nan ba gurin da za a zo da cokali ba ne.
Samun wajen ka na ajiye yajin, an ce abincinka lafiyayye ake yi.
To nan gurin ba gurin sabil ba ne ba.
Ka duba Allah a min biza yankan san mace na cin abinci kowane lokaci.
Tunda kai ma dan adam ne ko mutum ne, ka duba Allah. Ka duba Allah. Eh, sani dai.
Barka dai.
Barka dai.
Yabba.
Amma za ka tsaya ka tafi mun da wannan wallahi. Bawan Allah.
Ina jin ka.
Ka duba Allah. Ka bar gurin nan.
Alhaji, da Allah.
Ka ga duk wanda ya ganka
In ba za mu ta tsiya ba, Allah tsine mini. Zan zauna a nan duk wanda zai Eh, zai hika in bi da marmara.
Ya ka daɗe a cikinta. Wannan rigar fa. Wannan maraba da wannan din taka. Ita ta nuna cewar in za a kwan a nan gurin ana faɗa da kai ba za ka haƙura ba. Ka dubi girman Allah, ka dubi girman manzon Allah, ka bi inda
Alhaji, ina kake? Ta yaya ci zai bar ni in zauna a sutura arziki?
A ta yaya baka da sana'a kuma za ka zauna da sutura arziki?
To mutuwan nan fa kana ji kwana biyu ba a yi ba. Dan bikin nan ma samarin sun dakata.
Haka nake so.
Haihuwan nan mazan duk sun koyi wata aba.
Banda ma mutuwa ta zama wajibi, ko dan kai zan so a daina mutuwa.
Ka san damuwa ta? Yanzu magidanta gaba ɗaya ɗaukar lokaci ma suke haihuwar tsabar mugun hali da mugunta. Yau a ce ma Allah ya raya mu zo mu ɗebi tauhe lafiya lau amma abin ya yi ba.
Kai burinka kenan.
To kuma me rage? Kai wa Allah a bani masauki.
Wallahi ba zan baka ba.
Alhaji, an taro mat.
Kaga da ya ci ubansa mat din.
An taro mat. Ka san Allah in ban zauna a nan da marmara duk wanda zai huce ba, he na fahe mai kai. A ce restaurant ɗinka da mahaukata ne.
To tsinan ne ma miya na damuwa.
A'a, A'a Alhaji, kare.
Ni da zan kawo kare nan gurin. Ni da zan kawo kannuka masu rai in kawo, ka zauna da dutsen.
Kare kuma?
Eh, ka zauna da dutsen ka gani.
Ka san matsalar kare. Ni ga ni rabi na rabin mahaukaci, ya cije ni kuma in zama mahaukacin gaske.
Billahi allazi la ilaha ina sana saboda kai sai na samu wanda mota ta kaɗe ya haukace.
Ji da Allah, kar ma ku bani abincin.
Sha sha sha.
Ko yanzu sai ka ji an ce ka mutu, kuma zuwa zan na yi kwana 40.
Kai, No dying now, say next time. No dying now, say next time.
Ka san Allah.
Ide power no feeling good fa. Ide education ko ide education people. Kuma going to anywhere person kai.
Har sadaka 40.
I'm not in but you are coming for no time. Kana fama da riga ɗaya zaka zo nan kana neman sabil. Saudiyar ma yanzu ba kawai nake ba da sabil ba. Mun yi yawa a can mun karɓe ta, da an fito da ita mu muke karɓe mu je wani guri mu aje. Sha sha sha. Wato, Anti Kilina, ana yawan kawo mun korafe-korafe da yawa a kan. Kuma korafe-korafen nan suna da nasaba kuma suna da ƙarfi. Ni kaina na tsaya na lizamce su, na fahimci cewa idan har ba a kawo gyara ba, to za mu iya raba gari.
Me yake faruwa kuma?
Yawwa, ana kawo min cewar ana yin ƴan wasu abubuwa waɗanda suka ɗan sassauka daga shalda.
Shalda kamar ya?
Eh, haka abubuwa da irin ɗan yaga su nan dai.
To kuma su waye suke neman su haɗa muku farin giya kuma su shiga tsakanina da kai, Alhaji?
Abin da yake faruwa, ina son in tabbatar da cewar a nan gurin an tsaftace gurin nan, an gyara gurin nan, an yi abin da i dace. Saboda idan mutane suna yawan kawo mun magana, za a iya samun matsala.
Tsafta kuma wacce kake so a yi?
Anti Kilina, me yake faruwa ne?
Eh?
Ina ciki ina ta jin hayaniya.
Mai gidan ne ya zo, ai shi ne ogan nawa. Ki gaishe shi.
Lafiya kalau. Ya ga lafiya lau wallahi. Ita wannan ɗin wace ce?
Eh, ai ita ce wacce na ba manaja.
Allah sarki. Manaja.
Allah sarki, kuma manaja sai a ce ni ba mu taɓa zuwa mun ɗan gaisa mun haɗu ba.
A'a, to kai ka tsaya a maka bayani, ka tsaya.
Haka ne.
Ka zo kana ta faɗa ana nema a haɗa ni da kai.
Waccan maganar ma na janye ta. Idan ma kilina kana fa so, anti kilina. In ma fa kana so fa anti kilina, nan gurin ya ma koma 100% entertainment. Idan mutum ki ga dama daga can gurin zai iya zigidir ya shigo.
Kai fa ka sa aka sa sunan wajen nan, me aka ce maza da mata.
Maza da mata.
To kuma ai gida na kowa ne.
Kuma ni kaina na fi son maza da matan kar a yi.
To dama ai jama'an muke nema, Allah kuma ya kawo su.
Haka ne.
Kuma sai a zo a nema a haɗa ni da kai.
Haka ne. Manaja.
Kana ganin ba wata
Ba wata zan ma ɗauko takardar nan gurin ɗin in baki ki riƙe a hannunki. In ya so duk abin da kuka yi shawara da shi anti kilina. Abin da aka yanke yayin. Duk abin da aka yanke aka sa shi ya faru. Wannan hukunci na ne, ni ne ne da wannan al'amarin.
Amma a ce wannan, a ce wancan saboda bakin ciki, to kaga irin ta.
To shikenan.
Tsafta To wace iri tsafta
Magauta ne.
Ni bari in
kake so?
To.
Ka fa ga yadda aka kula da gidan nan.
Bari mu ɗan shiga.
Kalli gida a ɗan dawo.
Magauta ne.
Abin da nake so da kai, ka samu natsuwa.
Na samu.
Ka kama kanka. Wannan tunda kana tare da ni irin wa'annan ai sai ka gaji ranka.
Wannan gaskiya ne.
Amma ka dinga ɗan kama kanka saboda a dinga baka respect. Ta bakin bature ko ba haka ba ne, saboda haka ka kama kanka. Wannan abin ni zan gyara maka miya ka ba wani abu ne a ciki.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani? Ka daina ɗaukar zigan mutane.
Amma dan girman Allah ka taimake ni ka bar ni.
Ina zuwa yanzu kana maganar gyaran gida, wani irin gyara ne yanzu ba ya.
Komai fa ai kai.
Ka ce maganar tsafta, wani irin tsafta ce?
Wallahi komai kai, magauta ne suke so su haɗa mu.
To kuma da har zaka yi da kai.
Yanzu na gane. Daga nan ma yanzu hukumar muhalli zan wuce. In je a cike mun da 30% muke da shi. Yanzu ya koma 100%.
Daɗi na da kai akwai sauran ɗaukar haske. Ranka ya daɗe. To wannan ai ba wani abu ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Saboda haka yanzu dai ba matsala.
Ba komai wallahi.
To shi kenan.
To, kai ka damu ba komai.
Ai in Allah ya da a daren yau za a tsaye da ruwan miya.
Wannan gaskiya. Oh yes. Oh yes. Haɓa maɗa. Ashe mutanen nan magauta na ne so suke su haɗa mu. Sai mun wannan mu yanzu da mu sai mu gama tara ƙarfe mu fa mu haɗu da irin wannan ba fa. Ga sha banza. Bari in koma mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Masha Allah, bismillah.
To, wa ke magana?
Barka dai.
Sani.
Barka da fitowa.
Yau.
Na gajiya, bismillah. Alhamdulillah. Ai na tashi daga Islamiyya sai na ce bari na biyo ta nan domin na ainihin ganki.
Allah sarki, ashe yaron ma yana da tarbiyya wallahi.
Kuma na miki bayani domin ɗora ki akan wata hanya wanda ita ce hanya mafificiya kuma ta gari. Domin kar a je a yi auren nan kuma fitintinu su dinga biyowa baya, saboda ina so ki san ba ke kaɗai ce a cikin gidan ba, ba akwai wata a gidan sa.
Kai saurare ni. Ko an turo ka kamun wa'azi ne ko kuma an turo ka kamun rashin kunya ne? Me yake damun ka? Ko ka manta cewa ni matar ubanka ne? Ko a gida ne aka turo ka kamar rashin kunya?
A'a. Bi fahimtun ai shi wa'azi ko faɗar gaskiya ba sai sa'anka ko daidanka ba, ita gaskiya ai gaskiya ce in mutum ya faɗa ai ainihin.
Allahu akbar, cewa za ka yi wa'azi ka zo ka mun. Ka? Ka ga yaro bai wuce loma ɗaya ba ya zo har ƙofar gida ya ce zai mun rashin kunya?
A'a, bi fahimtum ai magana na faɗa bisa hankali da tunani saboda yanayi na rayuwar nan.
Eh, za ka bar ƙofar gidan nan ne ko yaya?
Subhanallahi wa
Za ka bar ƙofar gidan nan ne ko sai na kwashe ka da mari?
Insha Allah.
Fita!
Masha Allah.
Da haɗida illallah. Kin ga an turo shi ya mun rashin kunya. To yara ba ku ga komai ba. In dai ni ne sai na gasa muku aya a hannu. Ba dai ni ubanku zai aura ba, zai gane yaya aure insha Allah. Zan yi magani.
Zuwa kai ka shiga min kicin ka ɗauko abinci?
Gani ne na ji na ɗebo wa dabbobinki abinci ɗazu.
To ko ubanka ne zai dawo duniyan nan ina tabbatar ma ba za ka ci abincin nan ba har sai ka gama min aiki na.
Wannan ne ya bushe, na wanke sauran su ba su ƙarasa bushewa ba.
Anya wannan ka wanke min ya fita ma kuma.
Sun wanku mana.
Ya isa. Iya abin da ka iya kenan, cin tuwo shi ka iya.
Kin gama daga yau, kin gama wallahi, duk abin da kika mun yi miki.
Mesa'a Movies brings you another love teaser.
Shin me yake faruwa ne?
Me ke faruwa ne?
Lafiya. Dole akwai abin da ya faru. Jikin sa ne sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Kin san waye Butulu? Eh Umma, na sani.
Daman fa ni fa tun farko ba wani ƙaunar abun nan nake ba.
Kaga. Ka bar wannan magana kawai. Ba ku.
Ba komai kenan, ba abin da zaka iya yi?
Ba na gaya maka ba?
Ka san girman Allah, ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Eh, saboda baka da komai a tsakiya, dole ka ce haka.
Majnunin So, Majnunin So.
Ina ji a raina akwai wata rana da za ta zo da ɗayanmu zai zama abin tausayin da sai an tausaya masa saboda zai yi babban.
Ya za ki riƙa yin irin wayannan maganganun? Wai duk lokacin da muka zo muka zauna ana hira mai daɗi sai kin ɓata mutum rai. Ni kin ga tafiyata.
In ka zo an jima ma ba za ka sami.
Majnunin So, Majnunin So. Produced by Abubakar Mesa and Musa Kaka. Co-producer Adam M. Kwaro. Executive producer Sunu Saidu Gaya. Story, screenplay and directed by Awal Usman Gado. Majnunin So, Majnunin So.
Yaro an ce ya je ya tone, don haka yaro bai tawakkali ba.
Shi ne sai ku kai su gidan mahaukata.
Gidan mahaukata?
You can watch this movie on Majnunin So TV. Don't forget to subscribe Majnunin So TV.
Kai Dauro! Yanka da ke nufa abokinka!
Kana ji Dauro? Ka san yadda za a yi?
He lallahi koma he hito da shi.
Kawo kuɗin nan na riƙe, idan ya so sai ka je ka taho mana.
Wannan malamin ba mutum ba ne, aljanna.
Amma kuma shine zai mana jayayya.
Kamar ya za a kula 77 ka ce na yi zina?
Cire riganka.
Ni ba za a bar nan zana kaina da kaina ba.
Don baka cire ba maganin ba zai ba.
Gardama za ka yi mana, ba za ka cire ba?
Ya haka ce ba mutum ba kuma na ga kina duka. Ah, ina lillahi.
Na ba ku nan da minti 5 kuma yadda ma yarinyar nan kuɗinta. To amma gudu na kake yi.
Ai ke idan kika ido biyu da aljanu mutuwa zaki.
Allah ta bahe ni.
Ya ce yanzu an same ka. Mu tafi neman maganin nan.
Gani nan. Jin tsoro baya tseratarwa daga abin da ake tsoro.